Wala yaghfiru dhunuba illa ant, ba mai gafarta zunubai sai kai. Kaga wannan ya nuna mana Allah ɗaya ke gafarta me? Zunubai. Duk da manzon Allah bai gafarta zunubai. Don haka kakka zauna a ce ma ga wani shehi ko wani waliyi ko wani gausi ko wani kutubi ko wani arafi ko wani watadu, wai shi yana gafarta zunubi. Babu shi, wallahi ƙarya ne. 419 ne a addini. Aka ce ka tsuguna ma gurha mana ka cire wallahi wai gaban shi kake zai shahe ka, wai kaza, ko mutum ya zo kan mimbari ya magana ce duk wanda wurin ga duk na gafarta musu. Ƙarya kake yi tsoho. Wallahi bai gafarta muku ba, ƙarya ne. Kuma in kan mutu a wannan aƙida ta kana gafarta wa mutane zunubai, wallahi kafin ciki. Kun mutu akan aƙidar rayuwa yana gafarta wa mutane zunubai, wallahi wuta yayi. Don kujera Allah ka hau ba ta zaunuwa. Kaji wannan Allah ɗaya ke yi. Sayyidina Abubakar fa, ka san an tambaya Annabi duk duniya wa kai so, ya ce Abubakar. An gane ko? Kuma shi an hannun dama ne. Banda da an cire annabawa da manzanni, shi an na farko. Kuma surukin shi ne. Ba ma shi ya ce ma Annabi zo bi didiyata ba. Annabin Allah ya nuna mai ita cikin kwana cewa ita an mata ta yi aure Aisha. Dare uku duk ya kwanta sai ya ga mala'ika ya zo da hotonta. Ce mai hazihi zawjatuka, wannan matar ka ce. Ya ce ka abin ga inda gaskiya ne Allah zai tabbatar da shi. Kuma haka aka yi. Haka Aisha na da shekaru takaitattu da ba wai batun balaga ake yi ba, ko 10 ba ta kai ba, shekaru 6. Ba na mana 6 ko 7. 6 ya je neman aurenta. Saboda an matsa mai matar ka ce wannan. To ka gani? Gashi dai nakan takarda imani shi an na farko cikin maza, gashi surukin manzon Allah, kuma da annabi ya je nuna mai kaza aka ce ga abin da ya faru, ba komai ya auren mai da yarinya a shekara 6. Aka tareraye ta shekaru 3 gida bayan an ɗaura aure, kaga 9 kenan, sai ya tare da ita Madina. Kai kan yanzu an ce ma aurar da 'yan yara da ƙananan shekaru yoyon hitsari suke yi, don haka ba kai. Sai yarinya ta kai tana iya goya uwarta sai kai mata aure. Mun ga samu matsala. Duk shi addan balar da muke ciki. Kawai inda addini yake fa daban, inda muke daban. Mun ɗauki rayuwa wasu muna, mu muna musulmai. Haba malam. Ba zamanin manzon Allah ba. Ina da malami a garinmu gida. Ya ɗiya tana da shekara 7 ya aure da ita. Kakkace da nesa. Yana nan raye. Yana nan raye. Wani lokaci ya taɓa zuwa nan yana da rashin lafiya ta idanu. Akwai wasu daga cikin kukila suna nan, ya halarci karatu a AA Gwandu tun muna Kitabut Tauhid. Cewa mutane malami na ne. Duk karatun Qur'ani na da komai da sauransu tun daga ƙasa shekara ɗiya ta shekara ta 7 ya aurar da ita ga aboki ne da sun kai karatu tare caji karatun addini. Ba ana cewa ka aurar da ɗiyarka da shekara 7 ba, amma duk da ɗiyarka ta isa aure, kana da abin yin aure, ta samu miji na gari, ko kai ka biɗo na gari, ka aurar da ita. Tun kana raye kuma kana da abin hannun, baka san ya za a yi gobe ba. Ka mutu ka bar budurwa a gida, sama gayun unguwa da ke tsoronka su bi ta kawai su mai da ita ƙwallo. Kana kabari jidali na iske ka. Sai ka tsaya wani karatun boko, kawai ki je ki aure, ba abin da yadda ban mijin ki in ya ji za ki yi karatu ko ki aikin gwamnati, Allah shi ya sani. Ni ban da kes da ke. Ni abin da shari'a ta ce in miki na yi. Ka samu Allah Allah dai ka hita. Da ta ce wurin miji shikenan. In shi yaji zai sa ta boko ya san kulawar da zai yi da ita. In shi yaji za ta yi aikin gwamnati ya san yadda zai yi. Komai ta kwaso a can da ita da shi za su yi kashe mu raba. Ka fita. Ka diba ka gani. Shekara ta 7. Manzo Allah kuma wajen 40 da wani abu, ko ka ce ma 50 da wani abu. Allah ya dace da mu. To shi ne fa, amma duk da haka annabi ya ce mai ka ce wala yaghfiru dhunuba illa ant. Kaga da annabi na gafarta zunubai, duk abin da nake so in kawo, ai da wannan dattijon ya cincinta annabi ya mai ya gafarta mai zunuban shi. Da ya zo kira imani shine namiji na farko cikin maza, shi an mutum na farko, kuma ɗiya ba bayi ba, wanda ya imani da manzon Allah. Kaf garin Makka kowa jin ya ina Allah ba ta sauraruwa Muhammadu. Wagga magana da ka zo Allah ba ta yi. Maganar mu ba abin da mun ka saba mu bi Allah sai abin da ka faɗa muna. Yau ka zama makareci. Su sun ka samu ya aminu saboda ɗaya amincin da suke gani gare da gaskiya, amma radda yayi magana addini shikenan. Kakka ɗauka haka na ake addini, ba a yi haka. Wanda duk ka gani yana addini yana da wata jarabawa da yake kanta, take yake da ita yana tafiya kawai, ba ruwa ne, yana da wanda ya shaƙe. Haka nan ta shaƙe ya shaƙe ta, suna nan shi da ita ana ta tafiya dama dama hagu hagu, yana ƙoƙarin Allah taimaka da kai ta ga gina ya shaƙa kawai. Kowa haka nan na yake tafiya, ba addini haka ne.
Duniya ba wanda ya samu irin matsayin da manzon Allah ya samu ga al'umma ta yi, babu wanda ya samu wannan. Amma da ya ce abi Allah a bi shi, ƙarya gaskiya sai ta dawo ƙarya, amana su da shi ta dawo rashin amana, shikenan soyayya su da shi ta dawo ƙiyayya, kare da suka bashi suka koma suna neman ma a bashi su su kashe. To bale kai mutumin da mutane ne suka sa mai Aminu, ba shi an ragon sunan shi ba, ba shi ragon suna ne aka yanka mai ba, abinda aka yanka mai Muhammad. Saboda gaskiya ta da komai mutane ne sun ka sa mai lakabin Aminu, amintacce. Tsakanin kakanni da iyaye sai ya zo ya raba gaddama, ya yi bayani a ce a mun yadda da abin da amintacce ya faɗa. Amma da ya ce musu gashi gashi, kai kamin ya faɗa abin fa sai da ya ce musu yanzu nan in na ce muku ga mayaƙa nan tafi za su zo su iske ku su halaka ku, kuna yadda? Suka ce za mu yadda, don ba mu taɓa jarraba ƙarya gare ka, ka taɓa faɗin magana ba ta zama ƙarya, kaza kaza. Duk sai da ya gwada su bayan ya kira su sun hito gari, yana bisa duce yana musu bayani, duk sun ka ce kaza, ya ce musu to shi ɗan aikin Allah ne, daga bagare ku akwai kaza, ku tsamar da kanku daga kaza. Daga nan Abu Lahab dan uwan shi ne, baffan shi ne, yadda ya ce mai kai tabballaka ya Muhammad, halaka ta tabbata gare ka, ali haza jama'atana, yanzu don wannan ka tara mu. Kawai ya juya tafi shi banza da yi kawai. Ai wacce magana babu ta, kaga yanzu duk komai ya zan ƙarya, babu an kare da kowa ya faɗi abin da yake so, kowa ya tafiya. Ko da manzon Allah ya kare da Qurayshawa da ya tara ya diddiba ba kowa sai Sayyidina Abubakar ya ce na yadda manzon Allah kake. Ya ce to mu tai gari mu yi gida. Daga shi sai shi tungu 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 tungu. To da manzon Allah na gafartawa, ai wanga dattijo shi kamata ya mami ya, amma ce ka ce Allah ka gafarta ni. Kakka yadda akwai wani malami ko waliyi ko shehi ko gausi ko kutubi ko wani wata ko wani arafi mai gafarta zunubi, babu. Mu a musulunci babu wannan. A Christianity suke da wannan, mutum ya je a shafe shi a sa mai albarka ko a gafarta mai. A musulunci babu. Allah ɗaya ke gafarta zunubi. Ƙarya ce, 419 ne a addini, jahilci ne, sannan wauta ce. Kai da ka kai kanka wani ya gafarta ma, ka zan wawa, baka sa abin da kake yi, jahili kake kuma. Don da kayi karatu, ko annabi bai gafarta zunubai balle wani. In ko annabi bai isa ya